أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب من لا تجب عليه الجمعة. Babin da zai magana akan waɗanda juma'a bata wajaba akan su ba. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند، وقال أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا إبراهيم بن محمد قال حدثني سلمة بن عبد الله الخطمي عن محمد بن كعب أنه سمع رجلا من بني وائل. Ya ji wani mutum ɗan ƙabilar Bani Wa'il ya kulu yana cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tajibul jumu'a ala kulli muslimin, juma'a tana wajaba akan duk wani musulmi, illa imra'at, sai dai illa imra'atan, sai dai mace, aw sabiyan, ko kuma yaro, aw mamlukan, ko kuma wanda yake bawa. Wa rawahu Tariq bin Shihab annabi sallallahu alaihi wasallam. Tariq bin Shihab ya rawaito wannan hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa zada aw maridun, shi kuma ya ƙara a riwayarsa cewa ko mara lafiya, mana ko mace ko yaro ko bawa ko kuma mara lafiya. Wa Tariq bin Shihab qad ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Shi Tariq bin Shihab wasu suna lissafa shi a cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi suna lissafa shi a cikin manyan tabi'ai. Amma dai abin da ya tabbata kamar yadda Imam Zahabi ya tabbatar shine ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yasma' minhu shay'an, amma bai rawaito komai daga gurin, bai ji wani hadisi da zai rawaito shi daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi da hadisin da Tariq bin Shihab zai ce qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ko annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin marasi, da ce mursal ne, domin shi bai ji kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai ji daga sahabbansa, shi kuma ya isar. So da in an sami wani hadisi an ce an Tariq bin Shihab an Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a tabbatar da cewa wannan hadisin mursal ne, akwai wani sahabi tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Tariq bin Shihab, kamar hadisin ayyul jihadi afdal, qala kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Wannan hadisin Tariq bin Shihab ya rawaito shi sai ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, alhali kuma shi bai ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka za a tabbatar da cewa wannan hadisin mursal ne, akwai wani wanda ya ji daga gurinsa cikin kibarus sahaba, shi kuma sai ya ji da gurinsa ya isar. Saboda haka sai a ce masa mursal, hadisi mursal ne. Imam Zahabi ya ce yana da hadisi guda ɗaya wanda yake tabbatacce, sai aka ce shine hadisin cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ba mursal ba ne ba, tunda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tabbata ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ai ba wani ne zai gaya masa ko ya ji a wajen wani cewa ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Imam Zahabi ya ce to wannan shine hadisi guda ɗaya wanda yake tabbatacce wanda ba mursal ba, amma duk sauran hadisansa abin nan marasil ne. قال شيخنا رحمه الله إمام البغوي يتي الجمعة من فروض الأعيان. Juma'a tana daga cikin farillan ainihi, kamar yadda Bahaushe yake cewa ba farillan ainihi, farillan da suke hawa kan kowa da kowa. Inda akthari ahli al-ilm, a wajen mafi yawan malamai. Wa dhahaba ba'dhum ila annaha min furudil kifaya, wasu suka tafi akan cewa a furudul kifaya ce, in dai an yi ta a gari shikenan mutanen garin wannan nauyin da farillan ya sauka kansu. Wa hiya wajiba ala kulli man jama'a al-aqla wal bulugha wal hurriyata wal dhukurata wal iqama. Wajibi ce akan duk wanda yake yana da hankali, yana cikin hayyacinsa, kuma baligi, kuma ɗa ba bawa ba, kuma namiji ba mace ba, kuma wanda yake mazaunin gida. Idza lam yakul lahu udhrun, in baya da wani uzuri da zai katange shi daga zuwa juma'a, wajibi ne ya je juma'a.
Amma as-sabi wal majnun, amma yaro ƙarami da mai rangwamin hankali, fala jumu'ata alaihima, wannan ba wajabcin juma'a a kansu. Amma in sun je yayi kyau, musamman yara, dan a nuna musu cewa wannan yana cikin sha'airin din, su saba kafin lokacin wajabcin ya zo musu. Li'annahuma laysa min ahli an yalzamahuma furud al-abdan, domin ba su cikin waɗanda farilla ta abdan, farillan da za su yi ta ƙarfin jikinsu wato take hawansu. Wannan malin yana yin ishara zuwa wani abu ne, cewa waɗannan ko sabi da majnun kenan akwai wasu farillai da suke hawansu, amma a nan ya ce ba su cikin waɗanda farillan jiki wanda za a yi a aikace yake hawansu. Kenan akwai wata farilla da za ta iya hawansu, ita ce farillar zakka, domin zakka haqqun 'alal mali, fa idza balagha al mal, inda dukiyar ta balaga, to zakka ta shiga cikin ta, ko me ita bai balaga ba. In dai dukiyar ta kai nisabi, to ko me ita mahaukaci ne, sai a fitar masa, sai zama wanda yake kula da shi. Ai in ya zama mai tabin hankali, ba za a bar dukiya a hannunsa ba, zai zama akwai wanda yake kula da dukiya. To haƙƙi ne akan sa ya fitar da zakka, domin zakkan haƙƙi ne akan dukiya, ba akan shi mai dukiyan ba, ballantana a ce yanzu ai baya cikin hankalinsa, saboda haka wajabcin ya sauka kansa. Shi yasa malam ya ce yalzamu, yana cikin waɗanda yalzamu ma furudil abdani, abin da za a yi da jiki wannan ya hau kansu, linuqsani abdanihima. Wattafaqu ala alla jumu'ata ala nisa. Waɗannan kuma wato malamai sun yi ittifaki akan cewa ba wajibi ba ne juma'a. In mace ta samu dama ta je juma'a ta kyauta, kuma ba wanda zai hana ta wato ainihin zuwa masallaci ta sallar juma'a, saboda la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Wa dhahaba aktharuhum ila an la jum'ata 'ala al-'abid. Da yawa kuma malamai sun tafi akan cewa babu nauyin juma'a ko wajabcin juma'a akan bawa. Wa qala Dawud adh-Dhahiri tajibu alaihim al-jum'a. Dawud ya ce a tana su ma tana wajaba akan su. Wa qala al-Hasan wa Qatada tajibu al-jum'a 'ala al-'abd al-mukharij, wa huwa qawl al-Auza'i. Wato ya ce Imam al-Hasan al-Basri da Qatada duk sun tafi akan cewa ko da bawan da zai iya fita, wanda aka bashi wannan daman, shi tana wajaba a kansa, tunda an bashi dama. Abinda aka yasa aka hana shi saboda haƙƙin mai gidansa da yake kansa. So idan wannan mai gidan ya bashi wannan daman, to kaga wancan abin da yasa aka hana shi ya kauce kenan, sai zama wato ainihin shi ma wajabcin ya hau kansa. وهو قول الأوزاعي. ولا تجب على المسافر. وذهب النخعي والزهري إلى أن المسافر إذا سمع النداء فعليه حضور الجمعة. إمام النخعي da Imam الزهري sun tafi akan cewa matafi in dai ya ji kiran sallah a lokacin da lokacin juma'a yi, kuma yana zaune a gari, ba a halin tafiya yake ba, to ya halar wajibi ne akan sa ya halarci juma'a, ba zai ce shi matafi ba ne. Inda akan hanya yake, to shine zai ta tafiyarsa, amma in dai a gari ya sauka gari, to yanzu ya ji kiran sallar juma'a kuma, to wajibi ne akan sa ya halarci wannan juma'a. Wa kullu man la yajibu alayhi hudurul juma'a, fa idha hadara wa salla saqata anhu fardu dhuhr. Duk wanda aka ce sallar juma'a bata wajaba a kansa ba, waɗancan da aka lissafta, to in ya zo wajen sallan, ya je sallar juma'a din kuma, wa salla, ya sallaci juma'a, saqata anhu fardu dhuhr, to shikenan azhar ta sauka a kansa, bi ada'il jumu'a, saboda wannan juma'a da yi. Walakin la yakmulu bihi adadul juma'a. Amma da lissafa waɗanda suka ce sai an kai mutum 40, to shi ba zai cika sa wannan lissafin ba. Da za su zo su biyar waɗanda su juma'a bata wajaba a kansu ba, a waɗanda suke ganin cewa sai mutane sun kai 12 ko 40, to in mutum 35 ne, waɗannan biyar ɗin suka zo ba za su cika sa adadin, saboda su juma'a bata wajaba a kansu ba. Illa man lahu udhrun min maradin, sai wanda yake da uzuri na rashin lafiya, aw ta'ahud maridin, ko kula da mara lafiya din, aw khawfin, ko wani tsoro da yake ciki, aw man'ahu matarun, ko kuma idan ruwan sama ya hana shi zuwa, aw wahlun, ko cabalbali, ko wani abu da zai iya tare hanya ya sa bai iya wato ainihin zuwa masallaci din ba. Fa innahu la yajibu alayhi hudurul jumu'a, ghayra annahu law hadara Sai dai shi da zai halarta su waɗannan, yakmulu bihi al'adad, su adadi ɗin wato ainihin zai cika da su, domin su ruksa ne aka yi musu, an musu sauƙi ne, sai suka karɓi cewa bari su je, suka ɗauki azima sai suka je. Saboda haka su ai juma'an tana wajaba a kansu, sai dai an ba su sauƙi, da ba su je ba, ba za a kama su da laifin ba su je. Qala Abdullah ibn Mas'ud lin nisa'i yawm al-jum'a. Abdullahi dan Mas'ud ya ce da mata ranar juma'a, idza sallaytunna ma al-imami, in kuka zo kuka yi sallar juma'a tare da liman, fasallina bi salatihi, to ku bi shi sallah raka'o'in da yayi, adadin da yayi, ku yi iya waɗannan. Fa idza sallaytunna wahdakunna, amma in kuka yi sallar azhar ku kaɗai a gida, fasallina arba'an, to ku yi sallah raka'a huɗu. Kar ku ce ai raka'a biyu ake yi yau juma'a, mu kuma ba wajibi ne zuwa mu juma'a ba, saboda haka mu ma bari mu juma'an mu a gida mu yi raka'a biyu. A'a, ya ce ku in kuka yi sallah, in kun zo masallaci an yi sallah tare da ku, to sallah raka'a biyu za ku yi yadda kowa yake. Amma in kun zauna a gida kun yi sallar azhar, to za ku yi sallah ne raka'a huɗu. Qala rahimahullah, wa kullu man la yalzamu hudur al-jumu'a, duk wanda zuwa juma'a bai hau kansa ba, bai zame masa wajibi ba, falau sallar zuhra qabla fawatil juma'a jazat salatu. In dai lokacin azhar yayi, ko da juma'a ba a yi sallar juma'a ba, to sallar sa tayi. Kamar mara lafiyar da aka ba shi uzuri ba zai je sallar juma'a ba, ba zai zauna yana tambaya kamar yadda yawanci al'ada yake, an sako ne? Eh, to in an sako sai mai masu azhar su tashi su yi azhar. A'a, ba dole ba ne ba, ko an sako ko ba sako ba, kai shari'a ta baka uzuri. In dai lokacin azhar yayi sai kai sallan ka ta azhar, ko da kafin ma mutane su shiga masallaci ne. Wa man yalzamuhu al-hudur, amma wanda wajibi ne a kansa ije masallaci, juma'a bata sauka a kansa ba, la yasihhu zuhuruhu qabla fawatil juma'a, to bai halatta shi yayi juma'a bai yi sallar azhar ba har sai an gama sallar juma'a. Don saboda kafin a yi sallar juma'a, me wajibin da yake kansa? Juma'a. Saboda haka ba zai yi sallar azhar ba har sai juma'an ta kubuce, ta wuce, an yi ta, ba zai same ta ba, dan ya iya canja ra'ayi, imani ya zo masa ya ce kai bari dai tafi masallaci din. Saboda haka aka ce ya zauna har sai an idar da juma'a din, sannan shi sai ya azhar ɗinsa. Wa kullu man talzamuhu al-jumu'a la yajuzu lahu an yusafira ba'da az-zawal. Duk wanda juma'a ta lazimce shi, to bai halatta a gare shi yayi tafiya ba bayan zawal, bayan lokacin azhar ya shiga, lokacin juma'a yayi ƙarfe 11 da wani abu, to bai halatta lokacin kuma ya kirkiri tafiya ya tashi ya tafi ba. Qabla an yusalli al-jumu'a, kafin ya sallaci juma'a, sai ya jira in dai lokaci yayi, inda safe ya tashi kenan sai tafiyansa ko da ran juma'a ne. Amma in dai rana ta daga kuma ta kauce 11 da wani abu, 12 saura, to ba zai a lokacin kuma ba zai kirkiri tafiya ba. Amma yana da bambanci da wanda ya tafi tasha ko ya tafi filin jirgin sama. Eh, wannan daga lokacin da ka fita gidanka ka kama hanya, ai ka shiga cikin hukuncin tafiya. To in dai ka fita da safe shikenan, wannan baka cikin wannan hukuncin. Amma kana zaune a gida ne, sai ka ce bari ƙarfe 11:30, ƙarfe 12 bari tashin tafi Zaria ko bari tashin tafi Kaduna ko wani gari haka nan. To wannan shine abin da aka hana, cewa bai halatta kai haka ba, sai dai ka jira in ya so ka iya duba wani masallaci wanda suke yin sallan su da wuri, sai ka je kai sallan ka, sai ka kama hanya. Wa in safara qabla az-zawal ba'da tulu'i al-fajr, amma in mutum yayi sallan, yayi niyyar tafiyan sai ya tashi ya tafi kuma kafin, wato bayan guduwan alfajir da safe, fala ba'sa, kafin zawal fala ba'sa, wannan babu laifi. Gaira annahu yukrahu, sai dai ko shi din ma an karhanta yin haka, illa an yakuna safaruhu safara ta'atin min ghazwin aw hajjin, sai dai in tafiyan sa tafiya ce ta bauta, ita ma tafiya ce ta neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, min ghazwin, a ce yaki zai tafi, aw hajjin, ko aikin hajji zai tafi, ko umra, fal aula an yakhruja, to abin da yafi shine sai ya fita kowane lokaci ne, lima, saboda hadisin da zai zo a gaba. Qala akhbarana Abu Uthman ad-Dabbi qala akhbarana Abu Muhammad al-Jarrahi qala haddathana Abu al-Abbas al-Mahbubi qala haddathana Abu Isa qala haddathana Ahmad bin Mani' qala haddathana Abu Muawiya an al-Hajjaj an al-Hakam an Miqsam an Ibn Abbas qala.
Ba'atha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama Abdullah bin Rawaha fi sariyatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aiki Abdullah bin Rawaha radiyallahu anhu. Abdullah bin Rawaha babban sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin manya-manyan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, lansarawa, ansarawa, mutanen Madina, Khazraji ne shi ma. Yana cikin mutane 70 da suka yi bai'atul Aqaba. Kuma wato yana cikin na farko farkon waɗanda suka musulunta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ma ya koma wato ainihin Madina. Kuma ɗaya daga cikin masu yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama shi a cikin silsilansa in kana karanta nasabansa zaka ga Imru'ul Qais, jikan Imrul Qais ne. Saboda haka in ka gani yayi waƙa, ai babu komai. Ai da ma aka saukar da ayan da Allah ta'ala yake cewa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna. Sai hankalinsu ya tashi, musamman su ukun nan da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waƙe, ba waƙa ba, waɗannan da suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waƙe, Hassan bin Sabit radiyallahu anhu da Ka'ab bin Malik da Abdullah bin Rawaha. Waɗannan uku suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce mun ji abin da Allah ta'ala ya saukar, gashi kuma muna yin waƙe. Sai Allah ya saukar da illal ladina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kathiran wantasaru min ba'di ma zulimu. To ga abin da Allah ya ce nan, banda ku, banda su, banda kuma waɗanda suka bi wato ainihin tafarkin su. So abin da suke yi shine, Larabawa ɗaya daga cikin abubuwan hanyoyin isar da saƙo shine waƙa. Waƙe yana cikin hanyoyin isar da saƙo. Wani abin da zaka daɗe kana faɗa, mutane su karɓe shi ko su fahimce shi ko su ji shi, ɗan ƙanƙanin baituka in kai sai ka gani lokaci ɗaya mutane sun ji me kake faɗa ko sun gane me kake faɗa. To wasu kafirai suna so su yi suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna amfani da wannan hanyar ta waƙa. To da aka sai zama waɗannan su kuma zarata da aka ambata guda uku nan, su kuma sai su zo su tsaya, su ma sai su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani lokacin su zo su yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su faɗi abin da yake na gaskiya tattare da shi, ba su faɗa abin da yake ba haka. Shi sa Allah ta'ala ya keɓe su daga ciki, kaga cewa wasu shu'ara yattabi'uhumul ghawuna, to su aka ce ban da su, domin su ba sa faɗan yaquluna ma la yaf'aluna, ba sa faɗan wannan. Duk abin da suka faɗa abubuwa ne waɗanda suke wato na gaskiya. Idan akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa, za ka ga ma sun rage wani abu, ba su ma faɗi waye Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye zai iya faɗan sa in ba wanda ya halicce shi ba sai shi. Abdullahi bin Rawaha wata rana ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni tafarrastu fika alkhaira a'rifuhu wallahu ya'lamu an ma khanani albasar. Ce wallahi na ga alkhairi a tare da kai, da kallonka na ga alkhairi. Tafarrastu fika alkhaira a'rifu, da ganinka na ga alkhairi. Wallahu ya'lamu an ma khanani albasar. Kuma wallahi ni na san ido na bai yaudare ni ba, abin da ido na ya gaya min ɗin nan gaskiya ne. Anta annabiyyu wa man yuhram shafa'atuhu, kai ne annabin da duk wanda aka haramta masa cetonka, ya zama bai shiga cikin cetonka a nan duniya ko a lahira ba, yawmal hisabi faqad azra bihi alqadaru. Ce ranar alkiyama in bai shiga ba, to wannan mummunan kaddara ta afka masa. Fa thabbata Allahu ma ataka min hasanin tathbitu Musa wa nasran kallazi nasaru. Ubangiji madaukakin sarki ya tabbatar maka da abin da ya baka na kyau da kawa da ɗaukaka, ya kuma baka nasara irin nan, ya tabbatar da kai da nasara irin nasarar da ya bawa Annabi Musa da mutanensa, ya halakar da Fir'auna da makiyan Annabi Musa. Kai ma Allah ya maka irin wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, sai ya ce wa thabbata Allah wa thabbataka Allah ya Abdullah ibn Rawaha. Kai ma Allah ya tabbatar da digadiganka ya Abdullah ibn Rawaha. Shi yasa aka ce lokacin da za a tafi yaƙin Mu'ta, kamar yadda malaman tarihi da yawa sun rawaito wannan, Annabi sallallahu alaihi Ya sa kwamandoji. Ya ce kwamanda na farko shine Zaid bin Haritha. Ya ce in an kashe shi, to kwana ya kare kenan. Zaid bin Haritha kwana, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an kashe shi, sai wa ya ɗauka? Ja'far bin Abi Talib. In an kashe shi, Abdullahi bin Rawaha. To kaga da aka zo yaƙin, aka kashe, aka fara yaki, aka kashe Zaid bin Haritha, Abdullahi bin Rawaha ya ɗauki, Ja'far bin Abi Talib ya ɗauki tuta. Aka kashe Ja'far bin Abi Talib, Abdullahi bin Rawaha ya san me zai faru. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an kashe Abdullahi bin Rawaha, musulmi su duba wanda za su zaɓa kuma. To yanzu an kashe Zaid bin Haritha, an kashe Ja'far, yanzu Abdullahi bin Rawaha in ya ɗauki tuta, me zai faru da shi? Sai ya san shi ma mutuwa ne. To wannan addu'a sai ta zo wa Abdullahi bin Ja'far bin Rawaha, da Allah ya ce kai ma, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ma Allah ya tabbatar da kai. Saboda haka ya je ya san me zai faru, amma ya riƙe tutan ya ci gaba da yaƙi, shi ma aka kashe shi. Shi sa duk yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, Abdullahi bin Rawaha ya je, in ban da Fathu Makka da yaƙuƙunan da suka zo bayan Fathu Makka, domin an kashe shi a gazwatu Mu'ta. Gazwatu Mu'ta kuma an yi ta a shekara ta 8, bayan watanni aka yi Fathu Makka. Saboda haka shi ya bar duniya kafin a yi Fathu Makka. In ba dan haka ba, da shi za a yi, domin ko umratul qada da Abdullahi bin Rawaha kai, duk tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yaƙi da shi ake. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha naɗa shi sariya irin wannan, ba mata mota ce ita ce ta farko ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake sawa ya je Khaibar, ya lissafa kayan itatuwa na Khaibar, ya fitar da zakka. Isa wata rana da ya je, Yahudawan nan, kasan Yahudawa, sai suka tara gwalagwalai da kuɗaɗe, suka kira shi, suka ce to wannan gashi, wannan kyauta ne da abin nan, su a duba yadda za a yi mana takhris. Sai ce musu, ice wallahi a duniya ba mutanen da nake kyama irin ku Yahudawa. Yace amma wallahi wannan ba zai sa in zalunce ku ba. Yace wannan abin da kuke bani shine suhut, rashwa. Yace ba zan cuce ku ba, amma ba zan karɓi abin ku ba. Yahuda suka ce wannan ne adalcin da ya tsayar da sammai da ƙasa. Kaga wahalar da muke sha a Najeriya ta ki tsayawa. Eh, suhut ne, eh, suhut ne. Shi sai suka Yahuda da kansu, saboda sun sani inda sun bashi ya karɓa shikenan. Suka ce, sun ce ba zai karɓa ba. Yace kuma gashi ina kin ku, amma kin ku ɗin nan, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ce bazan muku, bazan zalunce ku, bazan ƙara abin da bai cancanta a ƙara muku, amma bazan karɓi wannan abin ba. Suka ce wallahi abin da ya tsayar da sammai da ƙasa ke adalci. Radiyallahu ta'ala an Abdullahi bin Rawaha. To Abdullahi dan Abbas ya ce ba'atha an-nabi sallallahu alaihi wasallama Abdullahi bin Rawaha fi sariyatin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Abdullahi bin Rawaha a wata sariya. Fawafaqa dhalika yawm al-jum'a, sai ya zama ranar da za su fita ranar juma'a ne. Fagada ashabuhu, sai ce to rundunan su ku yi sauri ku fita da sassafe da jijjibi, ku yi gaba ga inda za mu je. Wa qala, ya ce atakhallafu fa usalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama thumma alhaquhum. Ni gaskiya zan tsaya tunda da yau juma'a ne, zan tsaya sai na kwashi falalar juma'a, na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na yi sallar juma'a tare da shi, sannan sai na riske ku, ku yi gaba, ni zan haɗa guda biyu, amma sai na yi sallah ku. Falamma salla ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, ya jira lokaci ya kai yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar juma'a. Falamma salla ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, da bayan yayi sallah din, ra'ahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi. Daga an shirya za su fita a ranan, sai kuma an yi sallah, kuma sai ga Abdullahi bin Rawaha. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi. Fa qala ma mana'aka an tagduwa ma ashabika, me ya faru, me ya hana ka tafi tare da mutanenka waɗanda aka aika ku sariya? Ya na ganka kai kuma? Kuma Annabi sama ya tabbata cewa mutanen sa sun yi sammako ma sun yi gaba. Qala aradtu an usalli ma'aka, ce na shirya ni cewa tun da yau juma'a sai na tsaya na yi sallar juma'a tare da kai, thumma alhaquhum, sannan sai na riske su, zan yi sauri na san ma inda zan riske su.
Faqala, ku ji wani darasi na annabta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law anfaqta ma fil ardi, da zaka ci a ci duk abin da yake bayan ƙasa naka ne, ka ɗauko kuma ka ciyar da shi, misali a irin wannan lokacin da ake fama da yunwa da wahala, ma adrakta fadla gadwatihim, ba za ka sami irin ladan da suka samu na fita da suka yi da safe ba ranar Juma'a. Duk ladan da ya samu na tsayawa ya sallar Juma'a tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai ladan da su suka samu ba da suka bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ku fita ran Juma'a, ya saran Juma'a ne suka fita. Amma Abdullahi bin Rawaha shi sai dabara, ya ce bari in hada guda biyu, bari na zauna na yi sallar Juma'a tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in bi su na haɗu da su. To wannan jijjifin da suka yi suka fita yaƙi, suka fita isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da suka samu ya fi abin da Abdullahi bin Rawaha ya samu da ya zauna yi sallar Juma'a tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna cewa addini ba da hankali ake lissafa shi ba, ba kai ne zaka lissafa yadda ya kamata kai ba. Inda aka ce maka ga yadda za ka yi, to kar kai wani shirye-shirye ko wani tsare-tsare, wani kaza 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 kaza. A ce abin da yake sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine in an tashi Arafa, kada ka zauna a filin Arafa kai sallar magariba, ka tafi Muzdalifa, ka je ka hada sallar magariba da isha a can. To kai ka ce a'a, ai sallar magariba a same ta a lokacinta ai yafi, barin zauna, kuma gashi fita din zai wahala, kafin mu je Muzdalifa 11 ko 12 tayi, sai kai sallanka ta magariba a filin Arafa, sallanka tayi. Amma waɗanda suka tafi ba su yi sallah ba, suka tafi Muzdalifa, suka je suka haɗa sallar magariba da isha ƙarfe 12 dare ko ƙarfe 1, sun fika. Domin me? Su sun yi abin da aka umarce su, kai kuma ka lissafo wani lissafi ne daban kai. Idan aka je filin Muzdalifa, waɗanda suka bararraje suka kwanta suna ta bacci sun fi wanda ya tashi yana ƙiyamun laili a wannan daren. Domin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan daren kai bacci. Idan ka tashi kana sallah, Allah ya karɓa maka, ba wanda zai ce kai laifi, ba kai kyauta ba, ko ba kai, amma ka sani cewa wanda ya kwanta yayi baccin sa, ladansa ya fi naka kai da kai sallah, domin shi ya bi tsari, ya bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi umarnin da aka yi masa. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai ka gani wannan abin, wannan da ka bi su, ladan da zaka samu ya fi ba ma sallan Juma'a ba, ya fi da a ce duk abin da yake bayan ƙasa naka ne, yau ka zo ka ce ka ciyar da shi saboda Allah. Ladan da kai da ka rasa a can, wato inda kai wannan ba za ka riski wannan ladan ba. Wa dhahaba ba'dhum ila annahu idha asbaha yawm al-jum'a fala yusafir hatta yusalli al-jum'a. Akwai waɗanda suke ganin cewa in dai mutum ya wayi gari a ranar Juma'a din, to kada ya tafiya har sai ya sallaci Juma'a. Wa qala ashabur ra'i, ashabur ra'i suka ce yajuzu an yusafira ba'da az-zawal idza kana yufariqu al-balad qabla khuruj al-waqt. Ce ya halatta yayi tafiya ko da zawali ya kai, in dai wato ainihin zai bar gari kafin a ce lokacin ya wuce. Wa ruya anna Umar bin al-Khattab sami'a rajulan alayhi hay'atu as-safari yaqulu. Umar bin Khattab ya ji wani mutum ya da ganin sa yayi shirin tafiya ne, yana cewa law anna al-yawma yawmul jumu'a la kharajtu, laula anna al-yawma yawmul jumu'a la kharajtu, ba dan dai yau Juma'a bace, ai da na fita na yi tafiya. Fa qala Umar, sai Umar bin Khattab ya ce masa, fa innal jumu'a la tahbisu an safari, ai Juma'a ba ta hana mutum yayi tafiya. Ana in dai lokacin sallah bai yi ba, to sai kai mutum zai iya tafiyansa. Amma in lokacin sallah yayi, sai mutum ya tsaya yi sallah, sai sannan kuma ya kama hanyarsa yayi tafiyansa. Amma in an cewa yau Juma'a ne, wannan ba dalili ba ne da zai hana mutum yayi tafiya. Kasancewar ranar Juma'a ba dalilin, ba ta cikin wani dalilai da zai hana mutum yayi tafiya. Sai dai kawai in lokacin sallah ya matso ya karato, sai mutum ya tsaya yayi sallah, sannan kuma sai ya kama hanya. Duk wannan idan tafiyan ta karan kanka ce, kai ne mai shirya yanayin tafiya. A bayan tafiya wani ne zai shirya maka, ce maka za ga lokacin tashi, ga lokacin tafiya, ga lokacin kaza, wannan koyaushe aka ce maka sai ka tafi.
Sai abin da kake da iko ne yayi. Wannan ana maganin kana da ikon zaka yi tafiya, ka janye ta, ka jinkirta ta, ka gaggauta ta, to shine kai ake magana. Amma tafiyar da shirya maka za a ce lokaci kaza, ƙarfe kaza jirgi zai tashi, yau ƙarfe kaza kana waje kaza, to wannan duk lokacin da ta zo sai mutum ya tafi. Babu tanzif tanaddufi wat tatayyub yawm al-jum'a, babin da yake magana akan yin tsafta da tsarkake jiki da sanya turare ranar Juma'a. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري قال أخبرني أبي عن عبد الله بن وديعة عن سلمان الفارسي قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، الله صلى الله عليه وسلم ياتي: لا يغتسل رجل يوم الجمعة، mutum bawa musulmi ba zai yi wanka ba ranar Juma'a, wa yatatahharu, yayi tsarki, mastata'a min tuhrin, gwargwadon abin da ya samu, wa yaddahinu min duhnihi, ya ɗauko man sai shafa, aw yamassu min tibi baitihi, ko ya shafa turaren da ya samu a gidansa, thumma yakhruju, sannan ya fita ya tafi Juma'a. Fala yufarriqu bayna ithnaini, in ya je masallaci din ba zai dinga tsatsallaka mutane yana rarraba su yana wucewa, ko ya je raba su shiga tsara ba, ba daidai ba ne ba wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada, za mu gani ya fito nan gaba, hadisi ya nuna baro baro, kar ka je kana ta tsatsallaka mutane, domin tsatsallaka mutane akwai cutar da su. Idan ka je ka sami guri ka zauna, in ka je ka sami gurin da zaka zauna ka zauna, in ka ga babu guri kar ka je ka matsa wa mutane ka shiga tsakankanin su, musamman lokacin ba lokacin da za a tada sallah ba, lokaci ne da za a zauna. Wannan zaman zai iya ɗaukar lokaci, amma wasu koya suka ga ɗan wani furja sai su zo su kurkura a ciki, kaga za su matsa wa waɗannan mutanen da za su sun zo masallaci da wuri don su zauna su yi ibada su jira lokaci. Lokacin da ba a son a samar da furja, wani gab a tsakankanin sau in an tashi sallah ne, bayan ana zauna ana jiran sallah. Saboda ka in ka zo ka shiga za a zauna minti 30 kafin a fara khutba, a zai minti 30 ana khutba, awa ɗayan nan ka takura wa mutane da ko ba su fito sun faɗa ba. Kai ka zo masallaci ne dan ka nemi lada, ba dan ka musguna wa mutane ba. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya gama wani yana ya ce kai wane ne nan ne yake musguna wa mutane, waye ne yake cutar da mutane, yana tsatsallaka kafadunsu. To sai mutum ya samu inda bai je yayi wannan bai samu inda guri ya tsaya ya zauna. Thumma yusalli ma kutiba lahu, ya sallaci gwargwadon abin da ya samu. Thumma yunsitu, shi sa malamai suke cewa ita raka'o'in da zaka zo ka yi kafin sallar Juma'a ko kafin a fara khutba ba su da adadi. Abin da ka samu kai shikenan yayi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ma kutiba lahu, ko thumma yusalli ma sha Allahu an yusalliya, sannan ya sallaci gwargwadon abin da Allah ya rubuta masa zai sallata, ko gwargwadon abin da Allah ya so ya sallata. Thumma yunsitu idza takallama al-imam, sannan ya zauna ya tsit ya saurara idan liman ya fara magana aka fara khutba. Wanda ya haka illa gufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra, face sai Allah ta'ala ya gafarta masa kurakuransa tsakanin wannan juma'an da wata juma'an da za ta zo, ko wannan juma'an da juma'an da ta wuce. هذا حديث صحيح. حدثنا أحمد بن عبد الله الصالحي إملاء قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عيسى بن إبراهيم الوراق قال حدثنا محمد بن إبراهيم البوشنجي قال حدثنا أمية بن بسطام قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا روح بن القاسم عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل وأتى الجمعة، وندي وانكا يذو جمعة، wanka na Juma'a kenan, fa salla ma qaddara lahu, ya sallaci gwargwadon abin da aka kaddara masa, thumma ansata, sannan ya zauna yayi shiru, hatta yafraga min khutbati, hal liman ya gama khutbansa. Thumma yusalli ma'ahu, aka tada sallah yi sallah tare da liman, gufira lahu ma bainahu wa bainal jum'ati al-ukhra, za a gafarta masa abin da yake tsakanin wannan juma'an da wata juma'a.
Wa fadlu thalathati ayyam, da ƙarin ma kwana 3 gyara. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslim an Umayyah bin Bistam. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال أخبرنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد بن إسحاق عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي أمامة يعني ابن سهل بن حنيف حدثاه sun bashi labari cewa عن أبي سعيد الخدري وعن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل يوم الجمعة واستنى, wanda ya wanka ranar juma'a yayi aswaki. Al-istinan huwa al-istiwak, dan shine ghaslu asnan, shine istinan. Wa massa min tibin, ya kuma shafa daga cikin turaren da yake da shi, in kana indahu, in yana da shi. Wa labisa min ahsani thiyabihi, ya kuma sanya daga mafi kyan tufafinsa. Thumma kharaja hatta ya'ti al-masjida, ya fita har ya je masallaci. Falam yatakhatta riqaban nasi, bai je yana tsatsallake kafadun mutane ba. Thumma raka ma sha Allahu an yarka, ya sallaci abin da Allah ya so na nafila. Wa ansata, ya zauna ya shiru. Idan kharaja al-imam, idan liman ya fito aka fara khutba, kanat kaffarata ma bainaha wa bainal jum'ati allati qablaha, kanat qabla, wannan zai zame masa kafara daga wannan juma'an zuwa juma'an da ta wuce. Waccan juma'ar abin da yayi zuwa wannan juma'an sai a kankare masa abin da sakamakon wannan abin da yayi. Na eh waɗanda suke wato suna aikin hidiman al'umma, su waɗannan ba za su shiga cikin waɗannan, wato waɗanda aka hana ba. Wanda duk wani abu na al'umma ya tashi, misali a ce ana cikin yin khutba, ashe mutanen duk da suke waje ba sa ji, speaker tana da matsala, mai kula da speaker ya tashi ya wai gyaggyara speaker don mutane su ji, shi wannan babu abin nan. Dan wani ya zo ya gaya masa, yana waje baya ji, ya zo ya gaya masa cewa ai speaker a waje ba ta yi. Duk wannan abu ne da ya shafi abin da ya shafi na al'umma, to waɗannan babu abin nan laifi a ciki, za a yi. Amma banda waɗanda suke yawo da huluna ko ƙoƙuna lokacin da ake khutba, ko wannan cewa suna neman wannan sadakan ne na al'umma ko na masallaci ko wani abu, masu agaji a wani lokaci ana khutba suna kewayawa ko da bokiti ko da wani abu na karɓan sadaka, ko da ba ce maka suke ba, nuna maka suke, wannan bai halatta. In kafin a fara khutba za su zagaya mutane masu sadaka su bayar, babu laifi, amma ya zama in an fara khutba babu wannan. Alaikum salam. Masu gyara, masu duk su ma khidman al'umma suke yi mana, ba suna so su ɗauka iya waɗanda suka zo masallaci, waɗansu ma waɗanda suke waje su samu wannan a bayanin da aka yi ba su amfana da shi. So waɗanda duk suke shi sa aka bar abin a buɗe cewa masu hidimar al'umma, wasu masu yin aikin da yake maslahar al'umma ne, ba maslahan karan kansu. Wa qala Abu Huraira radiyallahu anhu: wa ziyadatu thalathati ayyami, da ƙarin kwana 3, li'anna Allah ta'ala yaqul: man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da kyakkyawan abu na lada, Allah zai bashi kwatankwacin sa guda 10. Qawluhu yastannu, cewansa yastannu ay yastaku, wa huwa dalkul as-sinni bisiwak, shine wanke haƙo abin da haƙora da aswaki. Babu tabkiri ila aljumu'a, babin da yake magana akan yin jijjifi sammako a tafi jumu'a. أخبرنا أبو الحسن عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند، وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة قال: Do a cikin wannan nuskar da yawancin nuskoki sun rubuta Musayyab ne. To shi kuma Sa'id bin Musayyib da kansa ya ce sayyaba Allahu man sayyaba abi. Saboda haka abin da yafi daidai, duk da cewa akwai malaman da suka ce a Musayyab ne, abin da yafi daidai shine Musayyib, kamar yadda shi mai baban ya fi so a ambace shi. Shi Sa'id Imamul Mutaqaddimin ya fi so a cewa babansa Musayyib ba Musayyab ba. To ko da wani sun rubuta ka ana rubutawa, amma abin da yafi shine ya ce Musayyib, Musayyib. An Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idza kana yawmul jumu'a, idan ranar juma'a tai, kana ala kulli babin min abwabil masajidi mala'ika. To kowace ƙofa daga cikin kofofin masallaci sai zama akwai mala'iku, yaktubuna an-nasa ala manazilihim, suna rubuta sunayen mutane gwargwadon kowa matsayinsa zuwansa. Al-awwal fal awwal, a rubuta na farko sannan wanda ya biyo baya. Fa idza kharaja al-imamu, idan liman ya fito ya hau munbari, tuwiyatus suhuf, sai a rufe wannan littafi din, wannan kundin sai a rufe shi. Wastama'u al-khutba, sai a ji su saurari, su ma masu rubuta sai su saurari khutba. Wal muhajjiru ila salati kal muhdi badana, wanda yayi sammako ya tafi masallaci ran juma'a zai sami ladan kamar wanda ya ba da sadaka, ya yanka raƙumi ya ba da sadakarsa. Thumma alladhi yalihi, wanda ya zo bayan sa kuma mataki na biyu, kal muhdi baqara, kamar wanda ya yanka sa ne ya raba naman sa mutane. Thumma alladhi yalihi kal muhdi kabshan, wanda kuma yake biye da shi, shi kuma kamar wanda ya yanka rago ne ya ba da sadakarsa. Hatta zakara dajajata wal bayda, a annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ga cewa wanda ya zo daga ƙarshe shi kuma kamar wanda ya yanka kaza ne ya ba da sadakarta, har na ƙarshen ƙarshe wanda aka rubuta aka ja layi aka rufe littafin, shi kuma kamar wanda ya ba da kwai. Wannan hadisin Ibn Hazm ya kalla ya ce ya halatta a yi layya da zakara. Ai ga saboda me? Sam Allah ce ya samaniyata azwajin min al-ibl ithnain wa min al-baqar ithnain, min al-ma'z ithnain wa min ad-da'n ithnain wa min al-ma'z ithnain. To ina ka samu zakara? Yace me layya? Aka ce neman kusanci zuwa ga Allah. Ta wace hanya? Ta hanyar zub da jini. Yace to nassin hadisi ya nuna cewa da zakara ma za a iya neman kusanci zuwa ga Allah, dan gashi an ce wanda ya zo a lokaci na dab da na ƙarshe kamar wanda iyanka zakara ne ya ba da sadaka. To sai aka ce masa, malamai suka ce to in haka ne to kwai ma ana yin layya da shi kenan ko? Tun daga shi an ce wanda ya zo a ƙarshe ƙarshen ƙarshe shi kuma kamar ya ba da kwai ne kenan. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi. Wannan hadisin yana nuna kenan ɗabi'an da yawancin mutane suke yi ba daidai ba ne, musamman matasa. Matasa da yawa a sallar juma'a sun zama n.com. Mana .com suna zuwa a tada sallah, suna da lokaci ma. Da wata ran liman zai takaita huɗu ba yayi sallah, zaka ga waɗanda suke cika su sallan su da yawa, saboda su sun sani za a tada sallah a bara huɗu ba ƙarfe 1, a kai liman da zai kai ƙarfe 1 da minti 25 na huɗu ba. Saboda haka su so suke suna zuwa da minti 24, suna zama minti 1 ya ce gafarallahu lana wa lakum, sai su miƙe. To wannan akwai abin da suke na dama da suke wofantarwa ko kuma suke asara. Akwai malaman da suke ganin irin waɗannan ya kamata idan aka idar da sallah, in liman ya sallama juma'a, su tashi su cika saraka a biyu. Suka ce ai abin da yasa aka cire raka'a biyun azhar saboda hudubobi biyu da ake yi. Ai huduba ta farko a zauna, ai huduba ta biyu. Saboda haka baka sami raka'a, baka sami huduba biyu ba, sai ka cika saraka a biyu. Ba kira, ai bai kamata kuma wani abu ya ci gawayi ba. Suna ganin cewa tunda dai ga abin da yasa sai ka cika sa. To wannan dai maganar su babu nasi da ya nuna haka, amma dai mutum in yayi haka yana samun wato ainihin yana yin asara da yawa. Ya kamata a ce ka zo masallaci ko da dai zakara din ne a sati a ce ka ba da sadakar zakara ko? Eh. هذا حديث متفق على صحته أخرجاه من طرق. Bukhari da Muslim sun fitar da shi ta hanyoyi daban-daban. An az-Zuhri an Abi Abdullah al-Az wa Abi Salama an Abi Hurairah. Qala al-Khalil bin Ahmad al-Farahidi.
At-tahjiru ila al-jumu'a at-tabkir, abinda ake nufi da tahjir shine jijjifi, sammako ranar juma'a. أخبرنا أبو عبد الله بن الفضل الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد الله الطيسفوني قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشمهيني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تطلع الشمس ولا تغرب على يوم. Babu wata rana, wani wuni da rana take hudowa ko ta faɗi a wannan wunin, afdala min yawmil jumu'a, wanda ya kai falalan ranar juma'a. Tisa ko mutum da ya mutu ranar juma'a, ai ana masa murna. Yana daga cikin abin da muka yi cewa malam murna ko cewa Ubangiji madaukakin sarki ya ɗauke shi a safiyar juma'a. Wannan falala ce saboda yanda yanayin ranar yake, kuma nassoshi ma sun zo sun nuna falalan ma mutuwa ranar juma'a. Haka jiya ɗaya daga cikin ƴan uwa, Gwani Kabir Sa'id Abu Sumayya, ranar Alhamis ya yi darasi a masallaci, ya yi koya wa yara huruf. Kuma jiya ya je masallaci sallar juma'a, ya yi raka, an yi raka ɗaya da shi ma, an yi raka'a ta biyu kuma shikenan. Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya karɓi shahadansa, ya kula da bayansa. Wa ma min dabbatin illa hiya tafza'u yawm al-jumu'a, ba wata dabba face in aka ce yau juma'a sai ta zama a cikin firgici, illa hadaini thaqalain, sai dai waɗannan guda biyun nan, min aljinni wal insi, aljan da mutum, ala sune ala kulli babin min abwabil masjid. Kowanne suna tsayawa mala'ikun na kowane ƙofa ta cikin ƙofofin masallaci, malakani, mala'iku guda biyu, yaktubani al-awwala fal awwal, suna rubuta wane ya zo, ga wane nan, wane ma gashi nan, kowa da sunansa sun sani. Farajulun qaddama badana, akwai wanda in ya zo za a rubuta masa ladan kamar wanda ya ba da raƙumi. Wa karajulun qaddama baqara, wani kuma kamar wanda ya ba da sa. Wa karajulun qaddama shatan, wani kuma kamar wanda ya ba da tinkiya ko rago. Wa karajulun qaddama ta'iran, wani kuma wanda ya ba da kamar tsuntsu. Wa karajulun qaddama bayda, wani ma kamar wanda ya ba da sadaka kwai. Fa idza hadara al-imam tuwiyat as-suhuf, idan dai liman ya zo sai a rufe wannan kundi din. Hadha hadithun sahihun, wannan hadisi ne ingantacce. Akhbarana Abu al-Hasan al-Shirazi qala akhbarana Zahir bin Ahmad qala akhbarana Abu Ishaq al-Hashimi qala akhbarana Abu Mus'ab an Malik عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السماني عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة، wanda ya wanka ranar juma'a irin wankan da ake na janaba. Shi sa a shari'a an ce iktisal ana nufin wankan shari'a, wankan shari'a. Shi sa ko kayi wanka na tsafta, in kana da dama sai kai wanka, lokaci ya kai kuma sai kai wanka na abin nan na shari'a, shine wankan irin yanda kake wankan janaba, shine wankan juma'a. To wanda yayi wannan wanka din, thumma raha, wankan kuma wanda ya sami dama, ya zama yana da dama cewa lokacin juma'a zai tafi juma'a yayi wankan, daidai ne. Wanda bai da dama, zai fita wajen aiki ko zai fita kasuwa ranar juma'a, sai yayi wankan juma'a da safe ya fita. Duk da cewa mazhabinmu na Malikiya an ce sharaɗin wankan shine ittisaluhu bil juma'a, ya hada shi da juma'a ko? Sai malamai suka ce abin da ya fi kenan inda ce mutum zai tafi, saboda ya zama wani shirye-shirye ne tun daga lokacin mutum ya shiga cikin hukunce-hukuncen juma'a, ya yi wankan juma'a, ya tafi juma'a, ya je ya yi huduba juma'a, ya yi sallar juma'a. To kaga ya yi duk abubuwan juma'a a jere kenan. Wannan wanda ya sami dama kenan. Wanda bai sami dama ba sai wankansa na juma'a tun safe. Ba za a ce dan ba zan sami damar yin wankan juma'a dab da tafiya masallaci ba zan yi ba. A'a, za ka yi wannan wankan juma'a din. In ka yi wankan juma'a din sai ka tafi wato ainihin ofishinka ko ka tafi kantinka. In lokacin sallah yayi ka alola ka tafi yanka masallaci. Wannan wankan juma'an ka yayi. Saboda Waɗanda suka ce akwai riwayan da ta ce wa gusulun li salatul jumu'a, wanka dan sallar juma'a. Shi sa suka ce shi sa sai a yi shi dab da juma'a. Sai aka ce kuma akwai kuma riwayan da ta ce gusulul juma'a, wanka na juma'a, wa gusulu yawmul juma'a, wanka ranar juma'a. Sadaka in dai ranar juma'a ne kai wankan, ka bi umarnin ko baka yi ba? Ka bi ko? Abin mamaki shine ma shi abin da Ibn Hazm ya ce. Ya ce shi ya halatta ka yi wankan da safe ka tafi kantinka, a lokacin sallah ya ka tafi masallaci. Ya halatta ma an baka yi ba da safe ka dawo bayan la'asar kai wankan juma'a. Ce a ya kuma bayan la'asar? Ce yawmal juma'a ka ce bayan la'asar yau wace rana ce? Man iktasala yawmal juma'a ghusl al janaba thumma raha faka annama qarraba badana, kamar wanda ya ba da qurbani ne na raƙumi. Wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda ya tafi kuma a lokaci na biyu, faka annama qarraba baqara. Wa man raha fi sa'ati thalitha faka annama qarraba kabshan. Wa man raha fi sa'ati rabi'a faka annama qarraba dajaja. Wa man raha fi sa'ati al-khamisa faka annama qarraba bayda. Fa idha kharaja al-imam hadarat al-mala'ika. Idan liman ya fito, su kansu mala'iku sai su rufe wannan kundi, sai su zo su zauna suna sauraron abin da ake faɗa na zikiri. Yastami'una dhikr, suna sauraron ambato, suna sauraron khutba. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muhammad an Abdullah ibn Yusuf wa akhrajahu Muslim an Qutayba bin Sa'id, kilahuma an Malik. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce ikhtalafu fi hadhihi as-sa'at, fa dhahaba ba'dhum ila annaha sa'atun latifa ba'da az-zawal. Ce wani lokaci ne wanda yake bayan zawali. Wannan lokaci ne lokaci na farko din. Ba ana nufin tun sallah asuba ko tun sassafe ka tafi masallaci ba, ba haka ake nufi ba. Ana lokacin farko din shine lokacin farkon da lokacin ta ya shiga. Lokacin ta yana fara daga zara an sami zawali. To wanda ya tafi a wannan lokaci ne. La yuridu bihi haqiqatu sa'at, ba awoyi ake nufi ba. Kace awa na farko ka irga awa 5 baya, wanda ya zo a awan farko awa 5 baya tun ƙarfe 8 ne. Yaje wanda ya zo ƙarfe 8 zuwa 9 sa'a ta farko, 9 zuwa 10 sa'a ta biyu, 10 zuwa 11 sa'a ta uku, 11 zuwa 12 sa'a ta huɗu, 12 zuwa 1 sa'a ta biyar. Yawanci ai ƙarfe 1 ake fara sallah ko? To ba wannan awoyin ake nufi ba, sa'at nujumiyya ake nufi. Allati yaduru alaiha hisabul layli wan nahar, ba wacce ake awa 12 rana awa 12 dare ba. Li'anna rawaha la yakunu illa ba'da zawal, domin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce raha a larabci kuma ba a cewa raha sai da yammaci, sai rana ta kauce. Idan da da safe ne cewa za a yi gada bil ghuduwi wal asar, amma tunda aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce raha ana nufin ba'da zawali. Yuqalu gada ar-rajulu fi hajatihi idha kharaja fiha sadran nahar, ana cewa mutum gada idan ya fita da safe. Wa raha laha, an aka ce raha kuma idan kana zalika minhu fi shatr al-akhar min an-nahar, idan yanki ɗaya na biyu na wuni ne ya fita. Wala yabqa alaihi ba'da zawali min waqti al-juma'a 5 sa'at, a wannan lokacin kuwa ba za a sami sa'a guda biyar ba da aka yi magana. Yuhka hadha al-ma'na an Malik. Imam Malik shine wanda yayi wannan bayanin dalla dalla kamar yadda Imam Zarqani ya faɗa cikin Sharh Muwatta, ya ce Imam Malik ya fito da wannan bayani din rahimahullahu ta'ala. Wa huwa ka qawli al-qa'il jalastu 'inda fulanin sa'a, kamar mutum ya ce na zauna a wajen wani dan wani lokaci, la yuridu bi tahdid bi sa'atin nahar, ba yana nufin awa guda ba. Wa qila al-muradu minhu sa'atun nahar, fa bayyana fasla man jaa bil fadla man jaa bi fi sa'ati al-ula min an-nahar mubakkiran qabla az-zawal. Wasu ka ce a wancan awoyin ake nufi. Sau shi sa aka nuna cewa wanda ya zo da wurwurin nan yana da falala akan wanda man ja'a min ba'd, wanda ya zo daga baya. Wa dhakara bi lafzi rawah li'annahu kharaja li fi'lin yaf'aluhu waqt ar-rawah. An ce rawah ne suka ce saboda aikin da zai din sai da rawah za a yi shi. Aji wani tawili. Ce ai an ce raha yammaci sai saboda sai da yammaci za a yi sallar juma'a. Kama yuqalu lil qasidina ila al hajji, suka ce kamar yadda ake cewa waɗanda suka tafi aikin hajjin ba su hajjin ba, amma sai a ce musu hujjaj.
Walil kharijina ila al-ghazwi, wanda suka fita zuwa yaƙi kuma ba su yaƙin ba, sai a ce musu ghuza, mayaƙa. Walamma lam yahujju wa yaghzu ba'du, alhali ba su fara yin aikin hajjin ba ko kuma ba su fara yin yaƙin ba. Wa qila man raha ila al-juma'a arada man khaffa ilaiha wa lam yurid rawaha akhir la, wanda ya sauri ya tafi ba ana nufin sai ƙarshen yamma ba ko ƙarshen wuni ba. Yuqalu tarawwaha alqawm wa rahu idza saru ayya waqtin kan. Sai Laraba ai sukan faɗi haka, kowane lokaci ne ma mutum ya tafi sukan iya faɗi haka. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la ya'izzu man hadayta wa la yadhillu man walayt. تباركت ربنا وتعاليت، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.